Fa yakhluqu alkhayra li hikmatin, Allah shi ya halicci alheri dan wata hikima, wa yakhluqu sharra li hikmatin, kuma shi ya halicci sharri dan wata hikima. Fa huwa min jihati khalqihi lahu laysa bi sharrin. Da haka ta ɓangaren halittar da Allah ya yi na sharri, shi fa ba sharri ba ne. Yanzu misali, ku ba mu misalin abu ƙwaya ɗaya na sharri wanda Allah ne ya halicce shi. Eh? To, sun faɗi dabbobi waɗanda suke masu cizo ko masu cutar da ɗan adam, kura, wani ya ce maciji. To shi Allah ya halicci maciji, ya halicci kura da hikima. Tare da kura za ta cuci ɗan adam, maciji zai cuci ɗan adam ko? Amma shi Allah ba dan ya cuce kan ya halicce shi ba. Hikimomin da ya halicce shi dan su suna da yawa birjik. Daga cikin hikimar dan ka san shi Allah mai iko ne. Yadda yake iya halittar dabbar da kake sarrafawa, kuma zai iya halittar dabbar da ba za ka iya sarrafa ta ba. Yadda yake da iko ya halicci dabbar da ba ka tsoronta sai dai ta ji tsoronka, to kuma yana da ikon ya halicci dabbar da kai kuma za ka ji tsoronta. Kaga akwai hikimomi. Sannan Allah cikin hikimarsa so yake wannan duniyar ta rayu. Yana daga cikin abin da yake raya duniya gine-gine a cikinta da yin abubuwa daban-daban, kowanne da hikima. To daga cikin abubuwan da suke ƙawata duniya akwai samuwar namun dawa. Domin inda babu namun dawa, to duniya za ta samu tawaya ta wannan ɓangaren. Yanzu da babu namun dawa, ya za a yi gidan zu? Ya za a haka je kallon namun dawa? To yanzu duk masu aiki a gidan zu, da babu namun dawa ba su da wannan aikin. Ko ba haka ba? To hikimomin Allah suna da yawa. Duk da kai abin da kawai kake kallo, kura tana cutar ɗan adam, maciji yana cutar ɗan adam, amma baka kalli wasu hikimomin ba koma bayan wannan banda cutar. Yanzu sauro da Allah ya halicce shi, mu ne muke ganin kamar babu hikima cikin halittar sauro, amma akwai hikima sosai. Yanzu da babu sauro, ina maganan maganin sauro? Yanzu ta sanadiyar maganin sauro, ka san mutum nawa suka yi arziki? To in ba sauron kuma ba, sai ai maganin me? Sai dai wani abu ba dai sauro ba. Yanzu ka kalli iri-iri na maganin sauro da ake ta yi, mutane suna ta samun kimiyya da fasaha ta yin maganin sauro. Wani ya yi mai gida irin raga-ragan nan ko, wani ya yi na feshi, wani ya yi na hayaƙi. Kai yanzu ga wani ma wanda ake sokawa a jikin lantarki, kukansa ne kawai sauro baya so. Yadda sauro yake maka kuka ya hana ka bacci, shi ma akwai abin da yake masa kuka ya kore shi. To Allah yana da hikimomi da yawa. To duk abin da Allah ya halitta, ko da abin nan mai cutarwa ne, shi ba dan ya cutar ya yi shi ba. Yana da hikimomi da yawa da ya yi su dan shi. Don haka shi a wajensa abin ba sharri ba ne, kai ne a wajenka abin yake ne sharri. Yanzu rashin lafiyar ɗan adam, waye yake son rashin lafiya? Ba mai so. Amma rashin lafiya yana da amfani ko bai da amfani? Yana da shi. Kai kanka da baka da lafiyar, rashin lafiyan yana maka amfani, dan in an gaya maka zaka gane. Yana daga cikin amfanin rashin lafiya ga wanda ya rashin lafiyar, wanke zunubi ne. Wanke zunubi ne. Da haka da ɗan adam ya san amfanin rashin lafiya a gare shi, da ba zai fatan kai ya rashin lafiya ba. Shi yasa sahabbai da suka fi mu fahimtar Allah, suka fi mu fahimtar hikimomin Allah, in suka yi kwana ɗaya biyu, wata ɗaya biyu ba su yi rashin lafiya ba, tsorata suke yi. Anya kwa lafiya? Sai su tsorata. Amma kai yanzu sai kai shekara 10, sai dai ma ka rinka alfahari, shekara 10 ban taɓa ciwon kai ba. Ayya, ayya. Ina fata an gane. To da haka dai ko da an ce maka Allah shi ya halicci sharri, to kar ka ɗauka cewa ya halicci sharrin ne don ya cutar da kai. A'a, ya halicce shi ne don wata hikima. Kuma idan da Allah kawai kyawawan abubuwa yake halitta, to masu ja da Allah za su ce bai da ikon yayi munana. Shi yasa Allah duk inda ya maka abu sai ya maka kishiyarsa, dan ya nuna maka ya iya wancan, ya iya wannan. To wannan ita ce kamala. Kamala. Mutumin da kawai kyakkyawa ya iya, bai iya mummuna ba, yana da naƙasu. To amma shi Allah kammalalle ne ta kowace fuskar kamala, zai maka mai kyau, zai maka mara kyau. Shi yasa a wajen yi wa kansa kirari sai kaga yana faɗar abubuwa da kishiyoyinsa. Wa annahu huwa amata wa ahaya, shine mai kashewa mai rayawa. Dan adam baya son mutuwa amma yana son rayuwa. To amma Allah dan ya nuna maka isa da iyawa, mutuwar tasa ce, rayuwar ma tasa ce. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha.
Shi ya halicci nau'i biyu na halitta, mata da maza. An gane ko? Wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi yake sa dariya ya sa kuka, dan iyawa ce. Yanzu wani duk yadda aka ce ya sa ka kuka bai isa ba, ba zai iya ba. Amma Allah ne cikin ƙasa da sakan in ya so sai ka fashe da dariya, ƙasa da sakan ya sa ka kuka, in ya so kuma ya haɗa ma biyun a lokaci ɗaya, jini da majina kenan. Wannan iyawa ce. Yanzu nan kana zaune baka da ko silai 5, a ce an baka biliyan 1, ai sai dariya. Yanzu nan kana zaune a ce uwarka ta mutu, ai sai kuka. Yanzu nan a ce an maka haihuwa, kuma yanzu nan a ce ɗanka ya mutu, kaga ai jini da majina kenan, ya sa ka kuka ya sa ka dariya. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce a'a, yayi wasu halittun suna kuka, wasu halittun kuma suna dariya, wasu halittun su yi kukan kuma su yi dariya. Yanzu sa yana dariya, har kirari ake masa, sa ba ka dariya sai hamma, kuma Allah ya yi shi. Jaki yana dariya sai me? A'a, shi da shi jaki Allah ya rikitar da mu a cikin jaki. Baka isa ka gane me kukan jaki me dariyarsa ba. Sautin kukan shine sautin dariyar. Ya ci ya ƙoshi yayi wannan, kuma ka dake shi yayi wannan, sai ka kasa gane to me yake yi. Wai in jaki ya ji duka ya ha ha, dariya ce ko kuka ce? In ya ci ya ƙoshi kuma ya ha ha, dariya ce ko kuka ce? Kaga baka gane ba. Amma ɗan adam shi kuma in yana dariya ana ganewa, in yana kuka ana ganewa. To wannan iyawar Allah kenan. Wa annahu huwa adhaka wa abka, li'annahu li hikmatin azima, domin shi Allah duk wata halitta da yayi akwai wata babbar hikima da ya aje a cikin halittar, wa li ghayatin azima, kuma akwai wata makura da yake so ya kai gare ta mai girma ta wannan halittar. Yace wa hiyal ibtila wal imtihan, wanda makura shine jarraba bayi. Abin da yasa Allah ya munanan abubuwa ya kyawawa dan ya jarraba mu. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un, wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Allah ya baka kuɗi abu ne mai kyau, jarrabawa ce. Ya hana ka kuɗi, talauci, ya jarabce ka da shi, jarrabawa ce. Ya baka mulki abu ne mai kyau, jarrabawa ce. Ya hana ka mulki abu ne mai kyau, jarrabawa ce. Ya baka ɗa abu ne mai kyau, jarrabawa ce. Ya hana ka haihuwa abu ne mara kyau, jarrabawa ce. Da haka hikimar Allah ta yin abubuwa kyawawa da munana don ya jarabci bayi da duka biyun. Wani idan aka yi masa alkhairi sai ya yaba, amma aka yi masa sharri sai ya kasa haƙuri, sai ya zagi, sai ya rashin mutunci, sai ya rashin ladabi. Shine Allah ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. Sai Allah ce kalla. Akwai daga cikin mutane wanda idan Allah ya biya masa bukatarsa sai ya ce ai mu na Allah ne, mu Allah yake so, mu din na wasa ne, wai gwari ya ba da magani an sha an mutu, yace mu din na wasa ne. Akwai wanda shi kuma idan Allah ya jarabce shi da talauci sai ce shi Allah baya son sa, su duniya wasu suka rabo, wasu suka rako, ku ci a nan ma ci a can, yayi ta faɗar kalmomi na ridda. Wani ma ka samu ba zai sallah ba in bai da kuɗi. To kaga wannan bai san Allah ba, bai san Allah ba.